الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ci gaba da karatunmu a littafin Ihya Ulumuddin na al-Imam Abu Hamid Muhammad ibn Muhammad Al-Ghazali, Allah subhanahu wa ta'ala ya kara masa rahma. A cikin karatunmu muna cikin littafin da ya kira Qawaidul I'tiqad, watan a cikin Ihya Ulumuddin, littafi na biyu kenan, wanda yake a ciki akwai abin da yake kira ar-Risala al-Qudsiyya, watan wata shahararriyar littafin sa wanda ya shigar da ita a cikin wannan littafi. Mun fara mun yi magana akan rukuni na farko, watan abin da ya shafi sanin Allah subhanahu wataala da kaɗaita zatin sa da abin da ya ta'allaka da wannan. Akwai rukuni na biyu a ƙarƙashin wannan wanda yake magana akan wato a sifofin Allah subhanahu wa ta'ala wanda yake ake kiransu a sifatul ma'anawiyya. To kasance mun ɗan yi magana gwargwado a kansu a baya, nake ganin cewa za mu iya tsallake wannan rukuni sai mu tafi zuwa rukuni na uku, wanda yake shi kuma yana magana ne akan wato ayyukan bayi da alaƙar ayyukan bayi da halittan Allah subhanahu wa ta'ala. Wato ƙarƙashin wannan rukuni na uku ya samar da asalola guda 10, kamar dai yadda ya saba ƙarƙashin kowane rukuni yana sanya asali guda 10. Asali na farko shine cewa a kowane abin da yake hadithi, watan fararre samamme, to Allah subhanahu wa ta'ala shine ya samar da shi. Idan aka ce duk abin da yake samamme Allah subhanahu wa ta'ala ya samar da shi, to kaga daga cikin samammun abubuwa ayyukan bayi, aikin da nake yi, aikin da kake yi, abin da kake aikatawa da abin da ka aikata da abin da zaka aikata, duka Allah subhanahu wa ta'ala ya samar da su. Nan wajen ma mazlaka ce, watan karatu ne mai ɗan wahala, in ba domin al-Imam Abu Hamid Allah ya kara masa rahma ya shigar da shi cikin littafinsa ba, to abu ne da ya dace ya zama in har za a karanta shi to sai a wato yanayi na almajiran ilimi wanda kuma karatunsu ya kawo wannan waje. In ba haka ba so da yawa zai iya zama abubuwa ne da za su ƙara rikitar da bayi. Allah subhanahu wataala ya bamu gaba ɗaya fahimtar da za mu fahimci abin da Allah subhanahu wataala yake son mu da shi, ya yarda mana kuma na mu bauta masa da shi daga cikin wannan karatun. Abin da ake nufi da Allah subhanahu wataala shi ya halicci ayyukan bayi, watan shi ya samar da su, saboda babu wani abu wanda zai iya samuwa ba da ikon Allah, ba da nufin Allah subhanahu wataala ba. Kuma Allah subhanahu wataala yana faɗi a cikin Alkur'ani mai girma, wa asirru qawlakum aw ijharu bihi innahu alimun bi dhati sudur ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Wannan na mana wannan qawlakum alladhi tusirruna bihi walladhi tajharuna bihi duka na Allah ne subhanahu wa ta'ala. Wannan matsalar matsala ce da ta haifar da saɓani mai yawa a tsakanin malamai, tsakanin Mu'tazila da Ahlus Sunna wal Jama'a, kafin nan tsakanin Murji'a da Jabariya da Qadariyya, duka dai suna da akwal mabambanta a cikin wannan matsalar. Amma dai abin da Ahlus Sunna wal Jama'a suka tafi akai shine wannan kasancewan cewa Allah subhanahu wa ta'ala shi ya halicci ayyukan bayi, to zai kai mu zuwa ga kuma asali na biyu. Wannan baya nufin kuma bawa baya da iko na yin abin da yake aikatawa, domin idan babu wani iko na bawa cikin aikata abin da yake aikatawa, to ya zama bawa ya zama majbur kenan, ya zama an koma aqidan jabariya kenan. Mahilatul abdi wal aqdaru jariyatun alaihi fi kulli halin ayyuhar ra'i alqahu fil yammi maktufan wa qala lahu iyyaka iyyaka an tabtalla bil ma'i. To ba za a ka'ida, shi yasa al-Imam al-Ghazali ya ma kira wato aqidan Ahlus Sunna a nan wajen al-iqtisadu fil i'tiqadi, shine dalilin ma sanya wannan sunan a cikin sunayen da sukan sanya, watan a zama masu iktisadi, watan masu tsayawa tsaka-tsaki a cikin abin da ya shafi i'tiqadi. Karka ce Allah subhanahu wata'ala ba kaddarawansa da halittawansa cikin aikin da bawa yake yi, kuma kada ka ce bawa babu hannunsa gaba ɗaya, babu kasabinsa cikin abin da yake aikata. Kai imani da iktisabin bawa, ka gane cewa harakan da bawan nan yake yi halitta ne na Allah. Ko da yake harakan kala biyu ne, akwai harakar da bawa yake yi wanda yake shi majbur ne akai, kamar misali a kila kiftawan idanu wani lokaci, wasu kiftawan kamar misali a wasu motsin tashin tsigan jiki da makamantan wannan, duka harakat ne na In na ce haraka a nan, ba ina nufin haraka da ma'anansa mai zurfi na malaman falsafa wancan da suke cewa wanda yake wani abu ne tsakanin alwujud wal adam, ba ina maganansa ba. Wannan magana ne mai zurfi a can cikin falsafa. Ina maganan da haraka wannan da ma'anansa na motsawa. To halitta ne na Allah subhanahu wata'ala, amma sifa ne na bawa kuma kasabi ne na bawa. To watan wanda ana nufin alharakal iradiyya kenan, kamar daga hannu da kake yi da saukewa da kifta ido da kau da kai da waigowa da tafiya da sauransu da maganan da kake furtawa. In shi ya sa ma Allah subhanahu wataala yake watan kama bawa, yake mabawa hukunci akan wannan abin, saboda akwai wani nisba na kasabi na bawa a cikin wannan abin da yake aikatawa. A shi yasa zaka ji bayan Allah suna cewa al'abdu muhtarun fi hududi ijbarin, watan bawa mai zaɓi ne amma zaɓin a cikin hudud ɗin jabbarawa na Allah. Allah subhanahu wataala duk abin da zai ya riga ya zartar, duk abin da zai faru ya riga ya faru. Kuma wannan shine hudud tsakanin abin da ake cewa haƙiƙa da shari'a. Idan aka kalli abin ta mahangan haƙiƙa zalla, za a gane cewa ba abin da zai faru ba da nufin Allah ba, ba abin da zai yake yoyuwa kowane irin motsi ba da motsarwan Allah subhanahu wataala ba, ko menene. Saboda haka za a ɗauke dukkan wani nau'in iko da iyawa da ƙoƙari daga bawa. Idan aka kalli abin ta mahangan kuma shari'a, za a gane cewa Allah subhanahu wataala ya baiwa bawa wani nisba na iko da aikatawa, wanda kuma akan wannan ne Allah yake masa hukunci. To abin da ake nema shine mutum ya tsaya tsaka tsaki. Idan ka kalli abin ta fuskan wancan fuskan haƙiƙa din, baka haɗa shi da wannan fuskan na shari'a na ƙoƙarin bawa ba, to sai bawa ya zama wato zindiki, wal iyazu billahi. Shikenan, da wanda ya sha giya da wanda ya sha ruwa duk abu ɗaya ne tunda duk Allah ya kaddara masu, da wanda ya kafirci da wanda ya musulunci duk abu ɗaya ne tunda duk Allah ya tsara haka, wal iyazu billahi. To kaga wannan ya zama ƙarshen bacewa, ya zama ƙarshen zandaka. Allah subhanahu wataala ya kare mu daga wannan mummunan aqida. Haka kuma idan mutum ya kalli abin daga kaman cewan bawa ne kawai yake abinsa, bai kalli abin da cewan ifada ce daga Allah subhanahu wataala ba, to sai ya fara ganin kaman ƙoƙarinsa na ibada da kyautatawansa ƙoƙarin kansa ne. Haka kuma a wato duk abin da yayi dabaran kansa ne, saboda haka ba zai iya mayar da abubuwa zuwa ga Allah subhanahu wataala ba, wanda yake wannan kuma wani nau'i ne na fasikanci da wato bijirewa Allah, wal iyazu billahi subhanahu wataala. Kamar yadda nace, ba bukatan haudi mai tsanani cikin waɗannan matsaloli, domin matsaloli ne masu wahala ƙwarai da gaske. Amma dai a cikin su malamai suna maganganu da yawa. A cikin su zaka ji ana magana al-qudrar suluhiyya wal qudrar tanjiziyya, ikon Allah subhanahu wata'ala na samar da abu kafin samuwan bawon, shine ake cewa as-suluhi, da kuma tanjizi, lokacin da bawa yake aikatar da aikin. Wannan dai duka insha Allah a gaba a hankali a hankali za mu tattauna abin da zai yiwu a irin tsarin wannan karatu, a iya tattauna shi gwargwadon iko. Allah subhanahu wataala ya taimake mu. Abin da yake so a fahimta shine bawa duk abin da yake aikatawa yana aikatawa ne akwai sashi na ikonsa. Shi yasa shi kuma wannan asali na biyu din shi ma kuma zai kai mu zuwa ga asali na uku, shine cewa mu san cewa wannan alfi'ilul kasabiyyu min al-abdi din, alfi'ilul kasbi min al-abdi din muradun lillahi ta'ala. Wannan abin da bawa yake yi na aiki da kasabin nasa da ƙoƙarin nasa, wannan maganan da nake yi, wannan sauraron da kake mun, wannan zaɓen ka saurare karatun Ihya Ulumuddin a wannan lokacin maimakon ka saurari wani abu daban da kai, duka wannan sai da nufin Allah subhanahu wataala da ikon Allah subhanahu wataala. To fahimtan wannan shi kuma kasancewa muradun lillahi ta'ala ne, watan ba da yin kanka ba ne, ba da ƙoƙarin kanka ba ne, dole sai ka allaka su. Watan ba za ka kalli abin a matsayin kawai a cewan a ƙoƙarin kanka ne ko zaɓin kanka ba ne, duk da shiryarwa ce ta Allah subhanahu wataala. Allah yana da matakai na shiryarwa ga bayi, matakai guda biyu wanda muna yawan magana akan su. Akwai hidayatu dilalatin, akwai hidayatu ma'unatin. Akwai hidaya ta shiryarwa, akwai hidaya ta taimakawa bayan bawa da wannan ikon na kasabi da Allah subhanahu wataala ya bashi ya motsa zuwa ga abin da Allah subhanahu wataala ya zaɓa mashi, sai Allah subhanahu wataala ya taimake shi akan wannan. Allah subhanahu wataala na gaya mana walau shi'na la'ataina kullu nafsin hudaha walakin haqqal qawlu minni la amla anna jahannama min aljinnati wan nasi ajma'in. Wannan yana nuna mana cewa ashe Allah subhanahu wataala shi ya zaɓi duk abin da zai faru ya faru. Wannan Allah ya yarda a karatuka masu zuwa za mu ɗan ƙara tafsilin su gwargwadon iko. Kuma zaka ji ma mutane kullum suna magana suna faɗin ma sha Allahu kana wa ma lam yasha lam yakun. Wannan abu ne wanda dukkan mu'minai sun yi ijma'i akai, kuma da a ce ma ba da ikon Allah ba ne, wal iyazu billahi, bawa yake kamar yadda Ahlus sunna gaba ɗaya suke faɗi, da ba da ikon Allah ba ne ba wanda ya saba wa Allah yake saba wa Allah, ko wannan ayyukan da bayi suke yi, to da sai ya zama akwai wani mai ikon da yake sa su. Da an koma wancan aqidan na majusawa na cewa akwai ilahun lil khairi kenan wa ilahun lil sharri, akwai ubangijin alkhairi da na sharri, na sharrin yana sa ana aikata sharri, na alkhairin yana sa ana aikata alkhairi. Kuma sannan da ba haka ba, to da Allah subhanahu wataala wal iyazu billahi, wal iyazu billahi, sai ya zama usiya majburan kenan, wal iyazu billah, watan an saba mashi ba da san shi ba, ba da nufin shi ba, watan ba da akwai waso na irada nake nufi, ba so na riba ba, watan an saba mashi ba da yarda, ba tare da ya nufa ba, watan kamar wal iyazu billah in ni aka yi ma a ce an tilasta maka kenan, ba da yaddanka ba da nufinka ba aka aikata abin, wal iyazu billahi, babu wani mai imani da hankali wanda zai wannan da'an. Ko da yake a Mu'tazila sun tafi zuwa ga wannan, su kuma sun fada cikin ramin da suka fada ne, Allah subhanahu wataala ya yafi mana gaba ɗaya, sun fada cikin ramin da suka fada ma ne saboda ƙoƙarin su na kawar da mummunan abu ga Allah subhanahu wataala. Suna ganin ya za a ce Allah ne yake kaddarawa bawa shan giya, ya za a ce Allah ya kaddarawa mai zina zina, ya za a ce Allah ya kaddarawa mai kafirci kafirci. Saboda haka dalilin wannan abin nasu sai suka tafi suka ce a'a, Allah subhanahu wataala baya nufin mummunan abu, baya kaddara mummunan abu. Wannan da daga yin bawa ne da ƙoƙarin sa ne sai kai ga cewa shi ya halitta, duk da ba suna nufin halq ba ne, suna wani ma'ana ne suka ba halq din, ba halq irin na halitta ba. To sun duk da sun yi a asalin niyyar niyya mai kyau, amma sun fada cikin mazlaka mai hadari, shine kasa bambance cewan shi abu mai kyau da mara kyau nisbi ne, watan kalma ce nisbiya, tana da kawai abin da Allah subhanahu wataala ya abin da bawa ya fahimci cewan abin nan mai kyau ne a matsayin bawa shine kyau, a matsayin, amma a matsayin Allah wal iyazu subhanahu wataala, wato abu da yawa za mu gan shi mu a matsayin mu abu ba daidai ba ne, amma a matsayin Allah subhanahu wataala adalci ne, daidai ne. Wannan kuma shi ya halicci bayin, shi yake da iko da su, kayan su ne. Kamar yadda za mu gani a gaba, mu ma bayi da ba mu halicci dabbobi ba, muna su kama su mu sa wuka mu yanka su, wanda yake kuma in ka ce dan me Allah ya sa kafiri a cikin wuta, misali ya kafirce mishi shiga wuta, to Allah da ya halicci kafiri ya kafirce masa ya sa shi a wuta, ya kaddara masa kafirce, ya kafirce ya kai shi wuta, to ai shi ya halatta. Kai da baka halicci dabban da kake kwantar da ita ka sa wuka ka yanka ka raba ta da rayuwa ka cutar da ita ba, to kaga wane ne ya rashin adalci kenan. To amma saboda ka'ida ce ta Allah, sunna ce ta Allah a cikin kaun, ba ma ganin wannan, muna ganin shi a cikin sashin ibada, saboda Allah subhanahu wataala ya halatta mana, ya yi mana ibahan mu yi wannan abin. Saboda haka duka dai abubuwa ne na Allah subhanahu wataala, kamar yadda za mu ci gaba da gani insha Allah. Wato muhimmin abu mu gane cewa ayyukan bayi gaba ɗaya da suke aikatawa da nufin Allah ne subhanahu wataala, sannan kuma mu gane cewa bawa yana da wani nisba na kasabi a cikin aikinsa, wanda a kansa ne Allah subhanahu wataala yake sakawa wanda ya kyautata, yake kuma da na'im da ni'ima da jin daɗi, yake kuma sakawa wanda ya munanta da azaba yanda ya dace da shi. Allah subhanahu wataala ya tsirar da mu, Allah ya sanya mu cikin masu dacewa. Sannan kuma har yanzu wannan kasabin na bawa, mu fahimci cewa ba bawa yana wannan kasabin nasa a gwargwadon ma abin da Allah ya bashi daman kasabin a ciki, ba yana yi ne da ikon kansa ba, har shi ma sai da nufin Allah da yardan Allah yake yi. Ba wani abu wanda bawa zai iya aikatawa ba da yardan Allah ba, tare da barrantar da aƙidar mu daga aƙidan jabariya masu ganin cewa ai shikenan duk abin da bawa yayi Allah ne yayi, saboda haka ba wani abu da bawa yake yi, ba da kowane irin nisba ta wato ikhtiyar. Dan haka ya zama idan haka ne kaga zai zama azabtar da wanda ya laifi, ba wani dalili, ba wata imtiyaz kenan tsakanin bayi. Allah subhanahu wataala ya kare mu, tare kuma da barranta daga aqidan qadariyya masu da mu'tazila masu ganin cewa dukkan aikin da bawa yake yi yin kansa ne kawai, babu wani kaddarawa na Allah subhanahu wataala a ciki. Insha Allah a karatu na gaba, saboda lokaci ya riske mu, za mu ci gaba daga asali na 4 har dai zuwa asali na 10 a ƙarƙashin wannan rukuni wanda ya shafi ayyukan bayi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.